Nijar ta amince da cewa Faransa ta shigo da jami'an tsaronta bayan ta janye su daga ƙasar Mali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro, barkanku da kasancewa tare da ni. Labarin da muka zo muku da shi yau labari ne mara jin daɗi, mara daɗi, inda wani yaro ya yi ma wata ƙaramar yarinya fyaɗe 'yar shekara 2 a cikin jihar Tawa a yankin Tamaske. Inda kafin yanzu rahotannin da muke samu, jami'an tsaron ƙasar Nijar, jami'an jandarma sun yi ram da shi, sun kame wannan yaro mai shekara 15 wanda ya yi ma ƙaramar yarinya mai shekara 2 fyaɗe. Inda babu ko shakka wannan abu bai cika yawan faruwa a ƙasashen mu ba ko kuma a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mafi akasi mun fi jin irin wannan labari a maƙwabciyar ƙasar mu. Ba zan kama suna ba saboda kada a ga kamar na yi cin mutunci akan haka. Amma abu ne wanda kowa ya sani a ƙasar mu Nijar, da wuya za ka ji irin wanga mummuna abu ya faru. Inda yanzu ga shi nan asirin wani yaro ya tonu, inda ya yi ma ƙaramar yarinya fyaɗe, kuma babu ko shakka jami'an tsaro sun kama shi. Yarinya ce 'yar ƙanƙaniya 'yar shekara 2 wadda bata san komi ba. To 'yan uwa, me kuke gani akan wanga abu da yake neman ya kunno kai a cikin ƙasarmu? Ba ma fatan ƙasarmu ta Nijar ta kasance haka, amma da ni da kai da ke, ya za mu mu gyara, ya za mu mu kare ƙasarmu da wanga abu? Ina muku fatan alheri 'yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kuma wani labari da muke samu a yanzu, gwamnatin Nijar ta amince da cewa Faransa ta shigo da jami'an tsaronta bayan ta janye su daga ƙasar Mali. Inda kafin yanzu Faransa tana shirye-shiryen janye ɗimbin jami'an tsaronta da suke ƙasar Mali. Inda Faransa tana neman ta rarraba waɗannan jami'ai a cikin yankin Sahel a ƙasar mu ta Nijar da sauran maƙwabtan ƙasashe. 'Yan uwa, me kuke gani akan haka? A can baya shugaban ƙasar mu na Nijar ya nuna cewa wannan tayi ba zai karɓa ba, inda 'yan jama'ar dama 'yan Nijar suka yi nuna farin ciki tare da jin daɗi da wannan abu da mai girma shugaban ƙasar mu ya yi. Inda ya ce jami'an tsaron ƙasar Faransa da aka yi mai taya a kawo su a Nijar, ya ce wannan tayi a kai shi kasuwa. To kuma yanzu sai muka ji wani labari mara daɗi inda ake cewa jami'an tsaron ƙasar shugabanmu ya amince da a shigo da waɗannan jami'an tsaro bayan an janye su daga ƙasar Mali. Kafin yanzu kowa san tsakanin Mali da Faransa ana ba a ga maciji, ana zaman doya da manja ne ba a shiri, inda a dalilin haka yasa Mali ta kori jakadan ƙasar Faransa da yake a ƙasar jakadan Faransa da yake a ƙasar Mali. Mali ta kori wannan jakada. Yanzu kenan Faransa ba ta da ambasada a ƙasar Mali. Jami'an tsaron Faransa kuma da dama babu su a cikin ƙasar Mali, inda yanzu kaɗan ne jami'an tsaron Faransa waɗanda suke cikin Mali, kaɗan ne suka rage. To yanzu Faransa ta sanar da za ta janye dukkanin jami'an tsaron ta daga ƙasar Mali, kuma za ta shigo da su a ƙasashe maƙwabta. Daga ciki Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da za a shigo. Bayan shugaban ƙasar mu ya ƙi amincewa da haka, 'yan uwa, me kuke gani akan wannan abu da shugaban ƙasa shi ma yake son ya shigo da shi? Ina muku fata alheri 'yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su.